Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na biyu. Musamman da ya maida Inna zuwa gidansa a Kano. Ganin zaman gidan shiru ya sa ta fara yin su kunun zaƙi da zoɓo tana siyarwa. Shekarar ta ɗaya tana zawarci Ibrahim ya fito neman ta, shi ma dai yana da mata. Ba ta ba shi dama ba, sai dai ganin Haruna ya dawo yana son maida aurensu, ya sa ta yi saurin amincewa da Ibrahim. Haruna ya yi nadamar sakinta, a cewarsa bai san ya aka yi ya sake ta ba. A Saminaka Ibrahim yake da zama, da shi da matarsa da yaransu uku. Watannin farko an tafi lafiya-lafiya, sai daga baya matarsa Kubura ta fara nuna halin muguntarta, ƙarshe sai raba musu gida Ibrahim ya yi, lokacin Amina na laulayin ciki. Sai da suka raba zama Amina ta samu sakewa ita da 'yarta. Da cikin ya cika wata 9 Amina ta haifi ɗa namiji. Hakan ya faranta wa Ibrahim rai, saboda yaran Kubura duka mata ne. Wannan haihuwar ya jawo Kubura ta sake jin tsanar Amina. Da daɗi dai ba daɗi, suna zaune, har Faruk ya shekara 2. Kasancewa abubuwa sun fara ja baya wa Ibrahim ya sa suka bar gidan haya, suka koma gidansa. Zama tare da Kubura dai sai ma abin da ya ƙaru. Wata rana Farida da Safiya 'yar Kubura suka yi faɗa. Kubura na kicin ta ji kukan Safiya, ai kuwa ta fito da gudu. Ba tare da bin ba'asi ba ta kama jibgar Farida. Daga ƙarshe ta kai ta kicin ta sa wuƙa a cikin wuta sai da ta yi ja sannan ta cire ta manna a bayan Farida. Farida ta challa ihu wanda Amina da ake wa kitso a maƙwabta sai da ta ji kukan 'yarta. Da gudu ta sa hijab ta taho gida, inda ta samu har lokacin Kubura ba ta cire wuƙar da ke kwance a bayan Farida ba, har wajen ya yi rami. Tsabar wuya tuni Faridan ta suma. Amina ta yi kan Kubura ta kama ta da faɗa wanda a sanadiyyar kokawar da suka yi, Amina ta rasa cikinta. Wannan ya sa Amina ta nemi saki a wajen Ibrahim. Duk wani magiya da roƙo ya yi amma ta ƙi yarda. Ƙarshe cewa ta yi idan bai sake ta ba da shi da matarsa za ta shigar da su ƙara a kotu, na zubewar cikinta da kuma ƙunar da Kubura ta yi wa Farida. Dole haka Ibrahim ya sake ta ba tare da ya so ba. Ba ta bar masa Umar Faruk ba, ta ce idan ya cika shekara 3 za ta ba wa ƙanwarsa Sa'adiyya da ba ta jima da aure ba. Hakan kuwa aka yi, don Amina da kanta ta kai Faruk wajen Sa'adiyya da ke aure a Kaduna. Ta ce mata madamar Ibrahim yana tare da Kubura ba ta yarda ta mayar da Faruk Saminaka ba. Aikin kilina Amina ta fara a wata private school da ke unguwarsu, inda a nan ta saka Farida. Dalilin Farida ta haɗa Amina da Alhaji Kabir mai makarantar. Wata rana ta yi wa 'yar ajinsu duka, iyayen yarinyar suka kawo complain makaranta. Da komai ya lafa Alhaji Kebi ya kira Amina ya fara mata faɗa a kan rashin kwaɓar Farida da take, wanda hakan ya jawo Farida ta zama ba ta jin magana. Amina ta sa kuka tare da cewa, tun da kallon da ake yi wa 'yarta kenan za ta cire Farida a makarantar. Alhaji Kebi da yake da tausayi ya fara ba ta haƙuri. Daga ranar suka fara mutunci. Wata rana da ya ji tarihin rayuwarta ya ce mata me zai hana ta koma makaranta. Ta ce za ta so hakan amma yanzu kam ba hali sai dai gaba. Alhaji Kebi ya ce mata idan ta samu mai taimaka mata za ta koma. Amsar da ta ba shi ya sa zuwa sati 2 ya samo mata fom ɗin SS1 a wani makarantar gwamnati. Da farko ta ƙi, sai dai daga baya da ta yi shawara ta amince. Ta daina aikin kilinin ta koma makaranta. Bayan shekara 2 lokacin tana SS2, Alhaji Kebi ya bayyana manufarsa. Da farko ta ƙi shi daga baya ta amince, amma da sharaɗin ba za ta zauna da matarsa ba. Sai a lokacin ya tabbatar mata shekara 4 da rasuwar matarsa, kuma ba su taɓa haihuwa da ita ba har ta rasu. Auren Alhaji Kebi Amina ta samu kwanciyar hankalin aure, wanda rabonta da shi tun aurenta da Salihu. Bayan da result na WAEC ɗinta ya fito Alhaji Kebi ya nema mata admission a UG ba ta samu ba, don haka kawai ya nema mata a ADR CLIS Rufa'i College for Legal and Islamic Studies da ke Misau, inda ta fara karantar Law. Da ta gama difloma lokacin ɗansu ɗaya Hamza, ta fara koyarwa a makarantarsa, kafin ta ci gaba da karatu. Sai dai samun wani cikin ya sa ta ajiye batun karatu a gefe tukunna, ta ci gaba da renon cikinta. Zaman Amina da Alhaji Kebi zama ne na amana. Yana son Farida tamkar shi ya haife ta. Har lokacin da ta haifi Hamza bai taɓa nuna wa Farida bambanci ba. Alhaji Kebi ɗan asalin jihar Zamfara ne. Yana da 'yan uba amma a wajen mahaifiyarsa su biyu ne, shi da ƙanwarsa Hannatu. Mahaifiyarsa ta rasu tun yana shekara 6.
Uƙuba na matan uba ya sa ya koma wajen ƙanwar mamarsa da ke aure a Jos, lokacin yana shekara 11. A nan ya yi karatu ya zauna, har ya kai matsayin da yake yanzu. Hannatu ta jima da rasuwa, ta rasu jim kaɗan da barinsa Zamfara. Raliya ɗiyar Hajiya Aina'u mariƙiyarsa ya aura, sai dai har Allah ya mata rasuwa ba su taɓa haihuwa ba. Haka nan bai ƙara aure ba sai a kan Amina. Sau biyu tak ya kai Amina Zamfara, inda a nan ta gane 'yan uwan Alhaji Kebi ba sa ƙaunarta. Shi ɗin ma abin hannunsa ya sa suke ɗan girmama shi. Abdul na da shekara 2 Alhaji Kebi ya rasu, mutuwar da ta gigita Amina da Hajiya Aina'u. Lafiya-lafiya ya tafi Zamfara kawai sai yayansa Ubaidu ya kira wai Kabiru ya rasu. Zazzaɓi ya sa shi a gaba da dare kafin safiya ya cika. Amina ba ta shiga tashin hankali ba sai da kwana 20 kacal da rasuwar Alhaji Kebi, 'yan uwansa suka zo suka kore ta a gidansa. Ƙarshe a gidansu ta ƙare takaba. Kafin wata 3 da rasuwarsa suka saida makarantarsa da gidansa da mafi yawancin ƙadarorinsa. Hajiya Aina'u da Amina sun yi ƙoƙarin shigar da ƙara kotu, sai dai tun farko da suka yi yunƙurin hakan aka rufe bakinsu. Haka nan Amina wadda 'ya'yanta ke kira da Ummi, ta koma gidan jiya. Sai dai wannan karon tana da ilimi daidai gwargwado da kuma wayewa. Wata makarantar ta nemi aiki, kuma ta samu. Da wannan take yin hidimar yaranta da shi. Tsohon mijinta Ibrahim ya nemi ta yi kome saboda yanzu ya rabu da Kubura, kuma alhamdulillahi matarsa Hafsatu tana da kirki. Ummi ta ƙi ta ce ita da aure har abada. Ba yadda babanta bai yi ba amma ta ƙi. Ta ce aure huɗu da ta yi a baya sun ishe ta. Yaranta uku na gabanta, Farida, Hamza da Abdulmalik. Shi ma Faruk yakan zo hutu wajen Umminsa, lokaci zuwa lokaci. Har lokacin a Kaduna yake. Hajiya Aina'u na ƙoƙarin taimaka wa Amina da ɗawainiyar yara, daidai gwargwado. Sai dai fa har yau 'yan uwan Kebi ba su waiwaye ta ba, balle su nemi taimaka wa yaran marigayi. Gado da ya bari kuma babu batunsa don tuni sun yi wasan kura da dukiyarsa. Aisha Farida Salihu yarinyar da ta taso da ƙiriniya ga surutu, ba dai ka faɗa ta yi shiru ba. Kwata-kwata ba ta da tsoro. Tana son Umminta sosai, ga shi ba ƙaramin shaƙuwa suka yi ba. Idan ka ga suna hira tamkar wasu ƙawaye. Sau tari ma akan ɗauka ya da ƙanwa ne su. Tun da suka koma gidan su Ummi Farida ta daina zaman banza, ganin dai yanzu ba da ba ne. Ta koyi kitso da lalle tana yi, ga sai da kayan ƙwalam da take yi a school. A haka har ta ƙare secondary school ɗinta. JAMB ɗinta na farko ba ta ci ba, don haka ta fara zuwa koyon kwamfuta a shagon ƙanin Umminta Ahmad. Ta koyi abubuwa da dama, don alhamdulillahi Allah ya ba ta ƙwaƙwalwa. Da ta sake JAMB ta tafi Federal Polytechnic da ke Bauchi, saboda UG da ba ta samu ba. Business Administration ta karanta a ND, da ta zo HND ta koma Marketing. Aisha Farida 'yar kasuwa ce tuƙuru, don tana makaranta ba ta zauna haka ba. Ita ce sai da turare, takalma da jakkuna. Ga shi duk hutu idan ta je Jos za ta saro gwanjuna masu kyau, ta zo tana sayarwa ɗalibai. Wannan ya sa 'yan ajinsu suke kiranta Aisha mai gwanjo. Yanzu shekararta 23, tana sabis a Yola. Tun a camp suka haɗu da Yasir Sa'ad, ɗa ga Sanato Sa'ad Babagana. A UK Yasir ya yi karatu. Da farko suna fita daga camp zai yi relocating zuwa Abuja, inda iyayensa suke. Sai dai soyayyar Farida da ya shige shi farat ɗaya ya sa ya fasa. Hakan ya sa a inda aka tura ta firamare assignment ɗinta, shi ma ya je. Duk iya watannin da suka yi tare Farida ba ta ba shi dama ba. Tausayinsa take ji, ta girme shi da shekara ɗaya. Ita kuma tana ganin tsayawa soyayya da shi ɓata lokaci ne. Ga uwa uba kiran da Hajiyarsa ta yi mata a kan ko da wasa kar ta amince da soyayyar Yasir, saboda karatu zai yi, haka nan akwai alƙawarin aure tsakaninsa da wata. Ita dai Farida ba don tsoro ba take ja baya-baya da Yasir. Ko kuma ta ƙi son sa ba, sai dai ba za ta ba wa kanta ciwon kai a kan Yasir ba. Yaushe ma ka girma? Abin da take yawan gaya masa kenan. Da dare baƙuwar namba ya kira ta, da ta ɗauka sai ga muryar Rayyan. Ɗan ƙwas! A ina ka samu namba ta? My Farida kenan. Abin da kake so ai duk wuya duk rintsi sai ka samu. Can ta matse maka, ta faɗi tare da kashe wayar. Ya sake kira ba ta ɗauka ba. A hankali a hankali Rayyan ya ci gaba da kiran Farida. Tun tana ƙin ɗauka Har ta koma idan ta ɗauka za ta surfa masa masifa. Shi kam da gaske yake, don haka bai damu ba. Duk abin da za ta ce masa shanyewa yake. Cikin sati 3 sai da ya san yacce ya ja hankalin Farida har tana ɗan kula shi, ta daina yi masa faɗa idan ya kira. Ranar da suka yi passing out ɗinsu sai ga shi a Yola. Ta yi mamaki, haka nan kuma ya ɗan samu matsayi a zuciyarta. Saboda Yasir ya haƙura da ita ya sa ta yi introducing Rayyan a matsayin saurayinta. Yasir kamar ya haɗiyi ransa saboda baƙin ciki. Haka suka rabu da shi ɓaran-ɓaran ko sallama babu. Rayyan Abdullahi ɗan Kano ne kuma ma'aikaci a Zenith Bank. Ya je Bauchi ta'aziyyar 'yar yayarsa da ta rasu suka haɗu da Farida. Sosai yake jin Farida a ransa. Tsiwarta da masifarta yana burge shi matuƙa. Ya ɗau ɗamarar koya wa Farida son sa musamman da ya gane ba ta da wani tsayayyen saurayi. To ina za ta yi saurayi bayan masifarta kaɗai ya isa ya sa samarin su dinga gudunta? Isowarsa kenan cikin gidan a gajiye. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce, don ya san Daddy ba ya nan balle ya je ya gaida shi. Yana shiga ya danna zuwa main kitchen. Lemon tea ya haɗa, ya faɗi tare da zama ya fara cire socks nashi. Daga nan ya cire gabaɗaya kayan jikinsa, sannan ya shiga toilet. Adama ta zo haurawa ɗauke da tea ɗin Najib ta haɗu da Afra da ke shirin haurawa saman. Ta duƙar da kai ta gaishe ta. Afra ta amsa a gatsine. "Eh, Yaya Najib za ki kai mawa?" Adama ta amsa da i. "Kawo zan kai masa." Ta karɓi tire ɗin daga hannun Adaman. Ta ci gaba da hawa stairs ɗin tana tafiya ƙarar takalminta na ba da sautin ƙas-ƙas-ƙas. Tana jin ƙarar ruwa a banɗaki lokacin da ta ajiye masa tea ɗin a ɗakin. Kamar za ta fita sai kuma ta samu kujera ta zauna tana jiransa. Kusan minti 5 sai ga shi ya fito ɗaure da towel. Yana faman goge gashinsa da ɗan ƙaramin towel. Ya ganta ta ƙura masa ido. "Me haka? Me kike yi a ɗakina?" Ya daka mata tsawa. Daburcewa ta yi ta fara kame-kame. "Get out!" Ya daka mata tsawa. Ba shiri ta fita da gudu don ta san halinsa sarai. Sai da ya shirya cikin farar riga da wando baƙi tirikwata. Sannan ya buɗe laptop ɗinsa yana duba wani aiki da Joseph sabon sakatarensa ya turo masa. Yana dubawa yana sipping tea ɗinsa a hankali. Ba laifi Joseph ya yi ƙoƙari. Da alama ya san aikinsa. Don tun da ya fara masa aiki bai samu kuskure ɗaya cikin ayyukan da yake yi mashi ba. Sai dai da saura, tunda dududu sati 2 da Joseph ɗin ya fara masa aiki kenan. A hankali soyayyar Rayyan da Aisha Farida ta fara nisa, domin har ya je Jos ya gaida Ummi. "Farida, ba magana nake miki ba?" "Ummi, don Allah ki haƙura da wannan zancen. Zan dai dinga zuwa musu a-kai-a-kai yanzu, tunda na gama bautar ƙasa. Kin sani sarai har yau Alhaji Musa ni yake ɗaura wa laifi, a kan na raba ki da.